Ya bata kisa, babi na 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta ci gaba da kuka, ya tuɓe ta, ta sai sokoko yana bin ilahirin jikinta da kallo. Komai nata yadda yake so, ba jira ya ɗora hannu akan breast ɗinta ya fara cakudar su da tsiya, yana ta murza su yana jin daɗi. Ya biya haye saman ta ya fara tsotsar su yana sauyawa. Kukanta ya ƙara mai daɗin abin ya ƙara rikita yana lagutar ta, sai da ya ga dama sannan ya fara sex da ita. Tashin hankali, wurin yayi tsami kamar famin ciwo ne. Ta yi ta darzar kuka, ya ta darzar ta tun 1:40 sai 3 ya ƙyale ta, domin da ya release bai sauka yake junawa, sai da ya samu full satisfaction sannan bacci ya ɗauke shi a samanta. Hanifa ta yi ta kuka har ya zan ba ta iya yin hawayen suka tsaya cak, tana ta nishi yana samanta, ta kasa yin motsi mai ƙarfi da za ta saukar da shi daga jikinta. Haka ta yi haƙuri ya yi ta baccin shi sai asuba ya juya kwanciya ta samu ta janye jikinta gefe ta yi kwance tana nishi, har yanzu hayakin shishar bai bar kanta ba. Muhsin ko kwana ya sallah da roƙon Allah tsiratar da ya mido happiness lafiya, ya nuna daɗin masu ba da kuɗaɗe ana ta salloli da karatun Ƙur'ani don neman Allah ya tsare su. Da safe Hafiza na Saudiya ta buɗe data ta ga ɗin su Hanifa a midiya daban-daban, ta fashe da kuka na tausayin su. Ta kira Muhsin sau kusan uku shiru ba ta shiga. Ta kira momanta tana kuka ta faɗa mata. Momanta ce ta sani bata faɗa mata ba ne kar hankalinta ya tashi. Ta ce in sun samu time za su je su dubo Muhsin su masa jaje. Hafiza ta daga hankalinta kamar ta buɗe ido ta ganta Najeriya. Tana jin tausayin masoyinta. Su mama ma bakwai dot suka daga Indonesia domin jinyar Daddy. Hanifa na kwance jiki yayi tsami har 9 na safe sannan Asad ta tashi bacci yayi miƙa ya kalle ta da take zindir har yanzu, kuma jini na dan zubowa amma ba sosai ba. Ya jawo ta jikin shi ta yi ƙara saboda ko ina ciwo yake mata. Ya kura fuskar ta da kallo yana jin mungun santa, ya mai da kallon sa ga ƙaramin bakinta da yake matakar so. Da sauri ya haɗa bakin shi da nata ya riƙa tsotsar shi ba ta wasa ba. Hanifa ta rumtsa ido kawai amma jikinta na ta rawa har hanjinta. Sai da ya ga dama ya saki bakin ya kwantar da ita gefe, ya ɗauko wandon shi saka ya fita waje. Can sai gashi ya dawo da wata tsohuwa. Tsohuwa ta murgina Hanifa ta kwashi da sheet da kayan Hanifa da nashi ta bata, shi ma ya juya ya bi ta. Shiru Hanifa na kwance idanuwan ta rantsa, ita kaɗai ta san yadda take ji. Bayan wani lokaci tsohuwar ta dawo da ruwa da katon roba ta aje, ta zuba ruwan zafi ciki, ta je ta kamo Hanifa ta zo ta sa ta a robar. Hanifa ta cije zafi ko ta ina. Tsohuwar ta saka wani tsumma ta riƙa tsamo shi tana gasa mata jiki na wani lokaci sannan ta ce Hanifa ta fita. Hanifa ta tashi ta fita da kyar, duk kamar an sale mata fata. Tsohuwar ta fita, Hanifa ta koma ta kwanta tana bin jikinta da kallo. Kwana 2 rak ita kanta ta san ta sauya. Can Asa ta shigo yi wankan ci abin shi, ya zo ya sauya kaya, ya fito wata riga baka doguwar bakin yadi zalla, ya zo ya dora ta jikin Hanifa ya ce, "Tashi ki sa kaya." Hanifa ta buɗe ido ta kalli rigar, ta tashi ta ɗauka ta sanya ta koma ta kwanta. Ya bata sai kusan 2:30 sannan ya dawo. Sai da ya shigo sannan ya ce, "Babe, ta attanci zaki ci abinci?" Ta yi banza ya ta ƙyale shi. Ya raka mata tsawa, ta dago ido ta kalle shi ba tare da wani tsoro ba ta shirinta. Ya murmushi ya ce, "Ba zan ƙara kawo miki abinci ba har sai ke da kanki kin buƙata. Ba za ki ƙara ganin ko ruwan sha ba sai in kin buƙata." Ya juya ya bata abin shi. Sai da ya ambaci ruwa sannan ta fara tunanin gwara hakan ko ta yi saurin mutuwa. Ranar da la'asar aka sallami su Muhsin suka koma Sokoto, su ma su Daddy suna Indonesia jiragen sama kuma koyau sai da suka ƙara yin shiri, amma ba komai dajin suka gaji suka tafi. Da daddare ma Asad sai da ya dura wa Hanifa shisha da lemuka masu alcohol sannan ya tamurmuje ta, dan jiya ba zai iya wani ɗagawa ba, sai dai shi baya yin anal sex, ba wai dan Allah ya haramta ba, a'a, sai dan yana jin kyamar hakan. Muhsin ma bai kwanta ba, kwana yayi sallah sai barci barawo da ke kwasar shi. Bayan kwana 3 duk inda ka zaga cewa ake su Hanifa ma an kashe su, an binne gawar su. Muhsin yayi baki, baya cin abinci da kanshi, sai momi ta matsa mai ta bashi a baki yana daki yayi addu'a yayi kuka. Haka ƴan uwan Hanifa sa'anta da aka bari ba su bace su ma. A can ko Indonesia Daddy ya farko kuma ana ci gaba da bashi kulawa. Mama na cikin tashin hankali, ta yi jinya ta kwana addu'a, ga tunanin BP ɗinta ya hau, amma bata dai kwanta ba ne. An gore tunanin shi ma wata rana masallaci yake kwana. Yau din ne period ta ɗauke wa Hanifa, tun ranar can har zuwa bai sake fitta ta wanka ba, sai da tsohuwa ta zo ta gasa ta ta tafi kamar wata mai jego. Tana zaune tana tunanin yadda za ta yi wanka sai gashi ya shigo, ashe sha'awar shi ta maido shi. Ya danne ta ya gama iskancin shi sannan ya tashi ya maido wando zai juya ya koma. Hanifa na hawaye ta ce, "Don Allah ina son na yi wanka." Ya jiyo da murmushi fuskar shi ya ce, "My bright, wanka zaki min?" Ta ya matsa fuska ta ce, "Ina son na yi wanka na gaida ubangiji na." Ya zaro idanuwa waje ya ce, "Kin ga ana sallah a nan, to ba sallah a nan. Ko ana yi ke ta'addanci ba zaki ba, kuma ba zaki wanka ba." Bullshit, ya fita a zuciye.
Hanifa da ke zaune cikin ƙasa ba ko wando, daga ita sai bakar riga, kai ya ci kwaikwaye kamar mahaukaciya, ta gyara zama ta yi taimama ta gabar sallah. A hakan tana yi take sabon kuka. Tana cikin sallah ya faɗo ɗakin, ya tafi gaban ta ya ɗauke ta da maruka, ta faɗi zaune da da kumatu. Tana hawaye, nuna ta da yatsa ya ce, "Ke, ki kiyaye ni ko ne mafatar jikinki fata-fata." Hanifa ta ci gaba da kuka kan ta ƙasa. Ya ja tsoki, jijiyoyin kanshi duk a waje, ya ce, "Ban faɗa miki ba, ban faɗa miki ba na son taurin kai da kafiya ba?" Ya nufi kuryar ɗakin sa da ke kulle, sai gashi ya fito da ƙatuwar wayar wuta. Hanifa ta zaro ido ta riƙa ja baya tana kallon wayar, yana zuwa ya riƙa lafta mata ita. Duk inda ya so sai da ya mata lilis, sannan ya yar da wayar yana huce yake kallon ta tana shirme, ce cikin faɗa, "I told you ina son ki, ina son ki, amma idan kina kin bin umarni na zaki fuskanci hukunci da fushi na. Ki biyayya ki zauna lafiya." Ya koma saman bed ya kwance yana bai da numfashi. Tana ta rera kuka ce, "Shut up." A tsawace ta yi tana ta haɗiyar kukan. Ya tashi ya bar ɗakin. Yana fita ta ko tashi ta ƙara ta da sallah har ta gama bai dawo ba, sannan ta koma ta kwanta jiki na ciwo. Wan shekara ya fidda ta wanka, dole ta yi wanka sosai har ci mimuwar gashin sai da yawan kukwal. Abin bakin ciki ko fitsari ko kashi a gaban shi take yi. Bayan sati 2 Hanifa na hannun Asad yana ci gaba da amfani da ita, yana gana mata azaba, yana sa ta shaye-shaye kala-kala. Lokacin ne kuma Hafiza ta dawo daga Saudiya. Daren da ta dawo ta matsa akan gobe za ta je Sokoto, farin ɗin da suka hana saboda tsoro, suka ce sai ta jira flight, su kam har sun je sun yi musu jaje. After 2 days ta bi jirgi ta iso Sokoto. Tana shiga gidan sun Hussein, part ɗin shi ta yi direct. Ina zaune a kushin yana ta tunani. Ta shigo, kamshin turaren ta kaɗai ya ji ya gane ta, ya tada kai zaune ya kalle ta, duk ta rame. Ita ko sai kallon shi take tana hawaye kamar ba shi ba. Duk ya sauya, bakinta na kirma. Ta ƙarasa wurin shi ta zauna ta ce, "Salmet, kai ne? Kai ne ka koma haka?" Ya lamshe ido, hawaye suka zubo bai. Hafiza ta ce, "Ka yi haƙuri ka daina damuwa don Allah." Makoshin shi ɗaci ya ce, "Salmet, dole na damu my wife, ban san ina take ba, ban san wani hali take ba. I don't know ko tana raye ko ta mutu." Ya fashe da kuka. Ita ma ta fashe da kukan, suka yi ta yi tare. Can ta share hawaye ta ce, "Insha Allah tana raye, za ta dawo, ka daina kukan." Ya daga kai kurin ya dafa zuciyar shi da shi kadai sai irin ciwon da take masa. Suka yi zaune kamar kurame, kowa na tunani. Sai da ta daɗe ta shiga wurin momi, nan ma suka yi ta kuka tare da momi na halin da ya shiga. Nan ta yi da sannan ta bi jirgi ta koma ba don taso ba. Yau ɗin Asad suna tashi ya ɗauko almakashi, tana zaune game da ƙafafu ya sa ta ta dawo kusan bed. Yana sama ta kalli almakashin ta dawo ta zauna ba tare da ko jin tsoro ba. Yasa almakashin ya fara datse mata gashi don wari yake yi da kwarkwata, shi kuma gashi bai dame shi ba. Tana zaune sai da ta ji gashi na zuba a kafaɗa da gabanta, hawaye suka zubo mata, ta sa hannu ta share ba tare da wasu sun ƙara zubowar ba, zuciyarta na ciwo. Ya ci gaba da daddatse shi sai da ya koma kamar na maza, sannan ya sa kilifa ya yi da sai shi yana gama ya kalli kan ya kece da dariya. Ya sa hannu ya faski kan ya ce, "Maza ki share min room." Ta tashi ta ɗauki tsintsiya ta fara share gashin kanta. Tana sharewa ta kwashe ta fita ta zubar waje. Katti suka yi mata taya da ido saboda suna son su ji daɗin da ya sa Asad ya liƙe mata, dama akwai suke jira. Tana dawowa ja ta suka yi wanka, tana yi yana yi, san ba ta son kallon shi, amma har ta nakalci tsirecin shi kamar yadda ya nakalci nata, kamar kamannin shi. Suka gama ya bata riga da wando jeans ta saka, ya bata ƙaramin gyale ta dora shi aka yi tsoki ya kwance ya dora mata shi akai zuwa fuska ya dore. Suka dawo wurin gang din, tana tsaye ya ƙara ba ogansu. Idan baya nan command din command shi ko wanda ake bawa command sai kallon ta yake a gigice. Asad na gama faɗa mishi riko hannunta suka shiga mota, tana riƙe jikin shi yake bata oda. "Za mu je wani wuri, har mu je mu dawo kar ki sake ki gigin magana, kar ki sake ki min kuka. Wallahi idan kika yi ɗaya kashe ki zan yi, kina ji?" Ta daga kai, idanuwanta sun riga sun koma jarkwalo. Suna nisa sai ga helicopter gabansa, suka sauka suka tafi suka shiga jirgi. Jirgin ya tashi sama, wanda ya kawo su ya juya ya koma daji. Suna ta tafiya akan iska tunda suka shiga tuna ni take ta yi na rayuwarsu, wai suna ta rayuwa cikin jeji, a ciki suke komi har da su helicopter. Abin ya matuƙar bata mamaki. Sai da suka sha tafiya tun safe har la'asar sannan suka iso wani katon daji fayo da shi duk yashi. Jirgi ya tsaya suka sauka, yana riƙe da ita jikin shi. Sai ga wata mota suka shiga ciki suka fara ƙuga wata tafiyar. Suna ta tafiya sannan suka iso wani gari. Garin duk ya harmatse, da gani an sha yaƙi a cikin garin. Wasu wurare sun ruguje, wasu ko wani benaye duk wasu sun zuganye. Tana ta kallon wani bene da take ga kamar ta taba ganin shi, tana ta tunani, sannan ta tuno tayin da ta taba ganin shi a Al Jazeera. Sun nuno ana ta mayar da wuta cikin garin, wasu na tafiya suna guduwa, ashe Asiriya take.
Ta yi shiru ta ci gaba da tunaninta. Suna ta tafiya suna haɗuwa da motocin mayaka da ke zaune cikin garin. Suka zo bakin wani katon bene, yana lafiya lau, sai dai harbin bullet a jikin wani parts nashi ya buɗe ya fita tare da ita. Na ji hannunta suka shiga wurin. Tun kan su shiga suka fara haɗuwa da wasu, wasu na gadin wurin. Duk inda Asa ta gita suna mai magana. "Assalamu alaikum." Shi dai bai amsa kowa ba, suka shiga ciki. Suna shiga jata suka shiga wani wuri. Wurin babba ne a cikin benen, ga maza nan birjik. Yana zuwa ya zauna kujera, ya zaunar da ita gefensa. Sai da ya zauna ya musu sallama suka amsa suna ta kallon su. Ogansu ya kalli Hanifa ya ce, "Wa ce ka kawo ta nan?" Da Larabci Asad ya ce, "She is my wife, an ɗaura mana aure da Larabci." Ogan da na kusa da shi suka yi dariya tare. Ogan ya ce, "Kar ka sake zuwa da ita anan, akwai hatsari." Asad ya ce, "Ba zan sake ba, kurma ce, shi yasa na ji tsoron barinta a can." Ogan ya ce, "Mun gani a TV ana neman su ko ina, ina sauran?" Asad ya ce, "They are stubborn and the disobedient, duk sun kashe su." Ogan ya ce, "Da kyau, yanzu wani ci gaba aka samu?" Asad ya ce, "Ba wani ci gaba, sojoji sun so su kawo mana hari da General Isa ya kira ya faɗa min muka bar wurin, but in other places akwai ci gaba su suna samun kuɗi. Terrorist kidnapping yanzu I come for the weapons, mun fara samun problems, that is why na zo." Owen ya ce, "No worry, an ƙara samun weapons, za ka je da su fiye da waɗanda kake zuwa da su. Za mu je factory ɗin ka gani. I don't know ko kana son hutawa." Tunda suke magana kan Hanifa ƙasa yake tana sauraron su, ta iya Larabci, tana jin kami, sai dai tana kiyaye dokar shi, kuma tsoron shi take yi yadda fuskokinsa suke, ba za ka ce za su iya ko cire hannu ba. Tunda ta shigo ta lura da wani kallo da ya yi mata, ta gane shi. Ta taba ganin wani bidiyo da suka filla kan wani biyu da fuska, shi ko babu, ashe shi ma oga ne. Wannan ya ƙara tsorata ta. Asad ya ce, "A shirye nake, mu tafi." Oga ya kalli Hanifa ya ce, "What about our wife?" Asad ya ce, "Bata da matsala." Ogan ya ce, "Dole za ka bar ta anan, mu tafi for our privacy." Asad ya ce, "Okay." Ogan ya kira wata mata Balarabiya, tana sanye cikin bakar doguwar riga da mayafi, ta yi rolling, ya nuna mata Hanifa. Ta ja hannun Hanifa suka nufi wani ɓangare cikin benen. Asad ya bi bayansu da kallo, sannan suka tashi suka fita, suka shiga manyan motoci suka kuga wuta cikin daji. Matar ko wani ɗaki ta kai Hanifa. Hanifa ta yi zaune ɗakin da ke da tiles da komai, sai dai falle ɗaya ta tana zaune, hawaye masu zafi suka gangaro mata tunowa da weapons yanzu za a kwashe su a tafi da su a kashe bayan Allah. Ta sa hannu ta share hawayen. Matar na fita wani kira ta yasa ta je ta yi observing Hanifa, ta nuna za ta taimaka mata don su gane ko kurma ce, don bai yarda da kurma ce ba. Hanifa na zaune kan ta duke cikin cinyoyi matar ta shigo. Hanifa ta ji karar buɗewar ta, amma bata ko ɗago kai ba saboda ai ya ce kurma ce. Matar ta je ta taba Hanifa. Hanifa ta ɗago ta kalle ta. Matar ta ce, "What do you want it?" da Turanci. Hanifa ta yi ta kallon ta, bata ce komi ba. Haka nan ta ji bata yarda da matar ba. Matar ta ga ta yi kasake tana kallon ta, ta ce, "Kurma face?" Ta yi mata nuni da ruwa ko abinci. Hanifa ta girgiza kai ta ɗora hannu a baki. Matar ta ɗaga kai ta tashi. Hanifa ta bi bayanta da harara, sannan ta mai da kai cikin gwiwa. Can zuwa matar ta dawo da ruwa ta miƙa mata, ta juya ta fita. Hanifa ta tashi ta leƙa tagar ɗakin tana ɓoye jikinta kar a ganta. Ta ga mata da yara da maza suna ta kai kawo, kowa na hidimarsa. Ta koma ta zauna ta yi tagumi, su kuma a nan suke tasu rayuwar kafin a tada su koma wani dajin ko garin. Cikin ranta take ba wa kanta shawara, ta ce, "Ƙila lokacin mutuwa ta bai zo ba, ya kamata in dawo yin addu'ar nan da Annabi Yusuf ya riƙa yi a lokacin da yana cikin kifi." Tana zaune ta yi taimama da ƙurar tiles, ta yi salloli ƙasar da ta gama ta fara yin addu'ar, tana ta maimaitawa har duhu ya fara. Tana zaune fitsari ya cika mata mara saboda ruwan da ta sha. Ta tashi ta ɗauki sauran ruwan ta buɗe ɗakin da take ciki, saboda kafin su shigo ta ga bakin ƙofar ɗakin an rubuta toilet. Tana buɗewa ta nufi inda ta ga an rubuta ɗin, ta buɗe ta shiga ta hau toilet ta yi fitsarin. Tana tashi tana gyara wando aka turo ƙofar. Ta yi firgigit ta kalli ƙofar, ta sa ko Asad ne. Ina sai ga wani Balarabe, ashe ɓangaren maza ne aka kawo ta, toilet ɗin na maza ne. Ta matsa baya hankalinta tashi tana kallon shi. Balaraben ya ƙure ta da ido tun daga ƙasa. Tana da shape mai kyau daga ƙasanta ya matse, daga ƙugunta ya buɗe, cikinta ya matse, sai kuma tudun breast over. Ya bi clitoris ɗinta da kallo, nan ya ji ta mishi, dan shi ma yana son mace bakar fata ko suna da wani sirri. Ya fara matsawa wurin ta yana zara belt, ta ta matsawa ita ma har jikin bango. Tana zuwa ƙarshen bangon ta tsugunna. Shi ko ya nufi wurin toilet ta yi tsaye ya tsula fitsarin shi. Maimakon ya maida abar sai ya ƙara cire wando. Hanifa na riƙe ja kafar ta ta faɗi tana ta hawaye kaɗai ya zara wandonta.
Ya haye ta yi ta murzar ko ina da ya so, sannan ya fara sis da ita, tana ta hawayen bakin ciki. Ashe Asad ma nashi mai sauƙi ne, kwas shaye-shaye na rage ƙarfin namiji, wannan kuwa kamar doki yake abin kuma cike da mugunta. Sai da ya dirje ta sannan ya ja tsoki ya tashi ya wanke abar ya mai da wandonsa ya buɗe ƙofar ya gaba abinsa. Tana jin ya fita ta tashi da sauri ta rarrafa ta fita ta shige ɗakin da aka saka ta, ta shige jikin bango ta yi ta kuka marar sauti a fili da zuciya. Asad suna factory suna ganin weapons da ake haɗa masu marasa iyaka. Sai isha'i suka dawo, suna dawowa suka zauna cin liyafar dare. Sai da suka gama masu shaye-shaye suka sha sannan ya tashi nufa ɗakin da aka kai Hanifa. Yana shiga ya dallata da hitila, ganin ta ba wando jikinta tana makure ya ɓata masa rai sosai, zuciyar shi na zafi sosai. Ya karasa ciki ya je ya ɗago kanta da sauri, tana ta hawaye cewa ya isa our trouser eh. Hawaye na ta zuba ta shiru. Ya kalli breast da ke cikin riga yana ƙara jin kishin ta ya ce, "I'm asking you." A tsawace Hanifa ta nuna masa ƙofar fita da hannu. Ya kalli ƙofar ya maido kallon shi gare ta ya ce, ta fi magana, ina wando naki? Bakin ta na rawa ta ce, "It is in the toilet." Ta ƙara nuna masa ƙofa. Da tashi ya fita yana ta huci, ya banka ƙofar toilet ɗin ya haska sai ga jeans ɗinta yashe. Ya ƙara haska kasan toilet ɗin, ran shi na ɓata, sai ga sperm ɗin da ya zuba kasan tiles. Haushi ya cika shi ya kai wa bango na shi ya fita ya koma ɗakin tana makur har time ɗin. Ya talla mata jeans ɗin ya yi zaune ya sa hannu cikin sumar kan shi yana ya mutsawa yana jin dama ya samu kowaye a tare da ita da sai ya kai shi lahira. Ya tashi ran shi da suya ya ɗauko ta sunkutum ya dire a gadon da ke ɗakin ya bi ta ya zare mata riga tana kwance, ya ɗauki torch ya fara monitoring jikin nata tun daga breast sai ya ga kamar har sun rage girma. Ya dalla ƙasar nata, ayya, ya ga yadda har yanzu ruwa ke gangarowa, da alamu wanda ya zub da ruwa sosai. Bai san lokacin da bakin shi ya ce bura uba ba, zaman shi cikin Hausawa har ya iya zagi kala-kala. Ya kalle ta yana jan haushi ya ce, wace ki fita, uban wa ya kai ki? Ta yi tsit, idanuwan ta limshe, falla macinyar ta bugu da yasa sai da ta tashi zaune hawaye suka zubo mata. Ta ce, "I just want to dare to ease myself." Ya falla mata mari ta dafa kunci ta ci gaba da hawaye. Cikin kakkausar murya ya ce, idan kika sake kika ƙara barin inda aka ijiye ki sai na cire miki kunne, nonsense. Who know him? Wa ya san kowa ya ja tsoki. Ita ko ta ci gaba da hawaye duk da sperm ɗin wani jikinta ya maida ta kwance da ƙarfi ya haye ta, shi ma yana sauke tashi gajiyar. Yana yi sai ya ji mata ƙara daɗi ya ci gaba da yi ɓangare guda yana jin kishin ta kuma. Bayan ya samu natsuwa ya kwanciyar shi, baccin gajiya ya ɗauke shi. Ita ko ta duro daga gadon cikin tana ciwo tana jin amai na taso mata, ta tsugunna ta riƙa yin yunkurin aman san ba komai cikin ta ta kwance wurin. Ta yi ta yunkuri tana zub da miyau. Cikin bacci ya ji ya tashi zaune, bacci cike da idon shi ke kallon ta. Ya ce, ke lafiya? Duk ta galabaita ta ce, amai nake ji sosai. Ya ja tsoki ya ce, ba dole ki ji amai ba, me suka baki, ruwa kawai ko? Stupid. Ya duro daga gadon yana shiɗowa aka maido wuta, wai har wuta suke samu. Ɗakin ya yi ya kalle ta tana zandar shemi. Ya saka kayan shi ya fita a ɗakin tana ta lumshe ido. Ya dawo da plate da kayan sawa ya aje plate ɗin ya tulla mata kayan ya haye bed abin shi. Ta tashi ta ɗauki doguwar rigar ta zumbula ta jawo abincin don yunwa take ji sosai. Ga ciwon ciki. Ta buɗe ta ga naman kaji ne fefe cikin zuciyarta ta hautsina, ta yi sauri ta rufe plate ɗin. Ashe yana kallon ta ya ce, "You must eat, you must eat it. So kike ki mutu ko? To ba yanzu ba, kamar yadda na ce miki da ni zaki rayuwarki, gwara ma ki saki jiki kamar yadda kika ga wasu na yi a nan." Ta ɗauki plate ɗin ta kuma buɗewa kan ta yi wani irin sara, ba ta son kamshin ko kaɗan. Ta ɗauko cinya tana kuka ta yaga ta daɗa hanci ta ci gaba da tauna. Da kyar ta cinye cinyar bayan ta ja dogon lokaci ta ɗan ƙilla ido ta kalli gadon. Ta zata ya bacci, suka haɗa ido yana ta kallon ta. Ta yi sauri ta sadda kai ta ƙara ɗauko wata tsokar za ta kai baki. Asad da ke ta kallon ta tun ɗazu yana mata wani kallo ya tashi zaune yana jifanta da kallo ya ce, ijiye shi. Ta ije da sauri ta rufe tana ta ɗauke numfashi. Ya kare mata kallo, sai yanzu ya gane ciki ne da ita saboda alamunta. Ya ce, me zaki ci? Ta girgiza kai da sauri ta ce, ruwa. Ya ce, tom. Ya tashi ya fita ya dawo da ruwan roba ya dangwarar da shi ƙasa. Ta ɗauka ta kafa kai ta fara sha, sai da ta shanye sannan ta aje gorar ta kuma rufe baki da hannu ɗaya. Ya murmushi ya ce, "Come and sleep." Ta tafi ta kwanta ya rungume ta ƙirjin shi gamgam. Suna haka yi bacci. Ta lallaba ta sauko ta sake taimama ta yi magariba da isha'i da sauri cikin tsoro ta gama ta dawo ta kwanta ta ɗaura hannu a cikinta tana jin kamar ba nata ba. Ta ci gaba da addu'ar ta a zuci, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Sai ta yi so ba adadi, ita ma bacci yakan nan fizge ta, tana yi tana farkawa. Da asuba asa ta ƙara yin break da sai suka yi wanka ta mai da doguwar rigar da ya bata ta zauna. Ya fita ya dawo da abinci, white rice da vegetable soup.
Wannan ma ba ta son ce dole ya sa ta ta tuttura shi kaɗan, tana gama ya kama hannunta suka fita suka shiga mota. Suna shiga motar ta fara tafiya, suna ta tafiya suka zo bakin wata ma'aikata. Ya fito, Hanifa ma ta fito, ya ja ta suka nufi ciki. Ai tun kan hanya take kallon wurin, maza ne farare suna ta haɗa mugayen abubuwa irin su ban bindigu, bullet da sauransu. Ga sunan a kwalaye da akwatuna, daga cikinsu akwai baƙaƙe ƙwarori. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.